Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 41 da mita 49 da wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko kuma a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Badriya Tijjani Kalarawi ke fata kun wayi gari lafiya. To a cikin shirin za ku ji jami'ai a asibitoci da ke arewacin Gaza sun ce hare-hare ta sama da Isra'ila ta kai sun hallaka mutane da dama. Ƙasashe matalauta kuwa sun kafe masu arziki ne za su taimaka domin rage hayaƙi mai janyo gurɓata yanayi. Majalisar Dattijan Najeriya kuwa ta yi gargaɗin jami'an tsaron ƙasar kan ɗaukar matakan gaggawa ga ƙungiyar 'yan bindigan nan ta Lakurawa. Kowane hali mutanen yankin da Lakurawan suka mamaye ke ciki?
'Yan ta'adda sun ka dabe mu ƙwarai da bayan fara zakko wayan ga Lakurawa din su kore bandit, sannan su bandit tsoron su suka yi, saboda sun yi bandit bindigogi, sun yi su komi, sun yi su karhi. Don haka duk inda suke zaune, to duk wannan area bandit ba su zama wurin nan.
Muna ɗauke da ƙarin bayani. A jamhuriyar Nijar, ƙungiyoyin farar hula sun damu kan 'yan ƙasar da aka ƙwace wa shaidar su ta zama 'yan Nijar kan zargin ta'addanci.
Muna cikin lokaci wanda ƙasar tamu tana son 'ya'yanta, inda ake son kowa da kowa ya zo a tattauna da shi, kowa da kowa ya kawo ƙarfin shi, ya ba da ilimin shi, ya ba da lokacin shi don saboda ƙasar nan ta ci gaba.
To za kuma mu je ƙasar Ghana, inda gwamnatin ƙasar ta kammala aikin sake gina gidan ma'aikatan ofishin jakadancin Najeriya. Amma za mu fara da labaran duniya. Jami'ai a asibitoci da ke arewacin Gaza sun ce hare-hare ta sama da Isra'ila ta kai sun hallaka mutane da dama. Gidaje biyar a Baitul Lahiya da birnin Gaza ne makaman na Isra'ila suka ɗaiɗaita da safiyar yau Alhamis.
The director of the Kamal Adwan Hospital in Beit Lahia told reporters.
Wakilar BBC ta ce daraktan asibitin Kamal Adwan a Baitul Lahiya ya shaida manema labarai yawancin gawawakin da aka kai asibitin mata da ƙananan yara ne, sannan kuma mutane da dama sun makale a baraguzan gini. Isra'ila dai bata ce uffan kan harin ba, sai dai a bayyane take sojoji sun zafafa kai hari arewacin na Gaza a ɗan tsakanin nan, inda suke fakewa da ƙoƙarin tarwatsa Hamas da ke sake tattara 'yan ƙungiyarta. Gwamnatin shugaba Joe Biden ta sanar da tallafin dala miliyan 300 na tallafin soji ga Ukraine a ƙoƙarin agaza mata 'yan makonnin da ya rage mata akan gwamnati.
The package includes ammunition, missiles, drones and an undisclosed number of anti-personnel.
Wakilin BBC ya ce kunshin tallafin ya hada da harsasai da makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa da na'urorin kakkaɓo makamai da kuma nakiyoyi. Kuma wannan mataki ya janyo zazzafar suka daga masu rajin kare haƙƙin ɗan adam kan haɗarin da hakan zai jefa farar hula. A ɓangare guda, shugaba Volodymyr Zelensky ya yi maraba da matakin tare da cewa hakan zai taimaka sojin ƙasarsa da ke yaƙi da mamayar Rasha. Yayin da ake gab da cimma wa'adin tattaunawa a taron sauyin yanayi na COP29, mai masaukin baƙi Azerbaijan ta yi kira ga ƙasashen Birtaniya da Brazil su taimaka a samu matsaya mai inganci da ƙasashe za su amince da ita. Ƙasashe matalauta dai sun kafe cewa ƙasashen masu ƙarfin arziki su ne ya kamata su biya biliyoyin daloli a kowace shekara domin taimakawa masu wato domin taimaka musu magance sauyin yanayi. Sai dai kuma wakilai da ke taron na Baku sun ki amincewa da hakan. An kuma tafka muhawara kan ko sun sanya dogon buri kan rage hayakin da ke ta'azzara ɗumamar yanayi a duniya. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Birtaniya ta kama mutane 20 a wani ɓangare na binciken da ake yi kan wasu ƙungiyoyi da ake zargi da safarar sama da 'yanci rani 700 daga Siriya zuwa Birtaniya da ƙasar Jamus. Jami'ai a Birtaniyar sun bayyana ƙungiyoyi na safarar mutane daga ƙasashe sama da 20, suna kuma karɓar dubban daloli daga 'yanci ranin da suka fito daga Siriya zuwa Jamus ko Birtaniyar. An dai cafke wasu ƙarin mutane shida wanda ke taimakawa ƙungiyoyin a ƙasashen Sabiya da ƙarin shida a Australia da huɗu a Jamus da uku a Bosnia. Shugaban mulkin sojin Mali ya kori Firaministan ƙasar Gogel wato Choguel Kokalla Maiga da ɗaukacin gwamnatinsa. Matakin na zuwa ne bayan suka da Mr. Maiga ya yi wa sojojin da suka yi juyin mulki kan gaza cika alkawarin da suka ɗauka na mai da mulki hannun farar hula.
Over the weekend, Maiga complained of being sidelined by the junta, revealing that he was not consulted.
Wakilin BBC ya ce a ƙarshen mako ne Maiga ya yi ƙorafi gwamnatin sojin ta mai da shi saniyar ware, ba a shaida masa komai kan lokacin da za a gudanar da zaɓe ba fiye da wanda aka aminta da shi na shekara mai zuwa. Mali dai ta jima tana fama da tada ƙayar bayan mayaka masu ikirarin jihadi da tashin hankalin da ya biyo bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a shekarar 2020 da kuma 2021. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Juma Dalla, sai kuma rahotanni da za mu faro daga Gaza. Asibitoci a arewacin Gaza sun ce an kashe mutane da dama a har-haren da Isra'ila ta shafe dare tana kaiwa. Kawo yanzu dai rundunar sojin Isra'ila bata ce uffan kan hakan ba. Ana sa ran kuma jakadan Amurka a Gabas ta Tsakiya Amos Hochstein zai gana da jami'ai a Isra'ila a wani yunkuri na kulle yarjejeniyar tsagaita wuta tsakaninta da ƙungiyar Hezbollah ta Lebanon. Ga fasarar rahoton wato Yolande Knell.
Tun da sanyin safiyar yau ne tawagar masu aikin ceto ta fara aikin zaƙulo mutane bayan lugudan wutar da Isra'ila ta yi akan wasu gine-gine aƙalla biyar a arewacin Gaza. Kafafen yaɗa labarai masu alaƙa da Hamas sun ce an kashe gwamman mutane kuma akwai da dama da gini ya rubta da su, ciki har da mata da ƙananan yara. A baya-bayan nan dai, rundunar sojin Isra'ila ta tsananta kai hare-hare a arewacin Gaza, inda ta ce tana hana mayaƙan Hamas sake taruwa. Likitoci sun ce suna shan wahala wajen kula da mutane saboda ƙarancin kayan aiki, gashi kuma an hana kai masu ɗauki. A ɓangare guda kuma, ana sa ran mai shiga tsakani da Amurka ta tura domin ƙulla yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Hezbollah zai isa Isra'ilan daga Beirut. Ya kuma bayyana fatan cimma nasarar aikin nasa bayan gwamnatin Lebanon da ƙungiyar Hezbollah sun amince da tayin da Amurka ta yi masa a kai.
Badamasi Abdulkadir Muktar kenan da fassarar rahoton Yolande Knell. So muna kawo muku waɗannan rahotanni ne daga nan sashen Hausa na BBC. Yanzu kuma sai Najeriya, inda Majalisar Dattijan ƙasar ta buƙaci rundunar sojin Najeriya da sauran hukumomin tsaro su ƙaddamar da matakan katse hanzarin ƙungiyar 'yan bindigar nan ta Lakurawa, wadda ta hana su faɗaɗa ayyukansu a yankin arewa maso yammacin ƙasar. Ta kuma nemi a ci gaba da sa ido a yankunan da Lakurawan suka mamaye, inda ta gargaɗin cewa da irin haka ƙungiyar Boko Haram ta fara. Abdu Halilu ya bi diddigin muhawarar da majalisar ta tafka akan bullar mayaƙan, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Majalisar Dattijan ta kuma nemi gwamnatin Najeriya ta aika jami'ai domin bin diddigin yankunan da Lakurawa ke gudanar da harkokinsu tare da ƙiyasta ɓarnar da suka yi da kuma tantance agajin gaggawar da ake buƙata. Yayin tafka muhawara akan batun sabuwar ƙungiyar 'yan tada ƙayar baya ta Lakurawa a jiya Laraba, 'yan majalisar sun nuna alhini ta hanyar yin shiru na tsawon minti ɗaya da nufin karrama mutanen garuruwan da aka kashe a lokacin da Lakurawan suka ƙaddamar da mamaye a garuruwansu. Matakan sun zo ne bayan nazari da majalisar ta yi da kuma amincewa da wani ƙuduri mai taken buƙatar gaggawar gwamnatin tarayya ta ɗauki ƙwararrun matakai domin dakatar da bullar wata ƙungiyar 'yan ta'adda mai haddasa tashin hankali da aka sani da sunan Lakurawa daga kafa kansu a wasu yankunan arewa maso yammaci a jihohin Sokoto da Kebbi. Da yake ƙara haske akan ƙudurin da ya gabatar, Sanata Yahaya Abdullahi ya ce majalisar dattijai na sanar da ƙungiyar 'yan ta'adda daga makwabtan ƙasashe Burkina Faso da Mali wadda ta kutso cikin Najeriya ta iyakar Illela da Tangar da Silame, kuma daga can suka kai wa garuruwa hari a cikin ƙananan hukumar Augi da Arewa a jihar Kebbi. Ya ce ko a ranar 8 ga watan Nuwamba, Lakurawa sun kai wani mummunan hari a ƙauyen Mera cikin ƙaramar hukumar Augi, inda suka kashe fiye da mutane 20 kuma suka yi awon gaba da dabbobi na miliyoyin ɗaruruwan naira. Na tuntuɓi wani mazaunin ɗaya daga cikin garuruwan da Lakurawan suka mamaye don jin halin da suke ciki a yanzu. Ya dai buƙaci mu sakaya sunansa.
Ni dai bisa ga wanda gani a yankunan da suke a yankin ƙasashen, suna gudanar da abubuwa kamar wata ƙaramar gwamnati cikin gwamnati, inda za su zo su ba da umarni su yi hani abin da ya shahi kilan yin addini ko sayar da kaya ko ba da haraji ko amsar zakka. Amma a ɓangare na biyu, su gwamnati tana iyaka ƙoƙarin su game da bandit. Ka san Gwadabawa local government da Illela local government na cikin inda 'yan ta'adda suka dabe mu ƙwarai da gaske, sun kashe mana mutane bila adadin. Bayan fara zakko wa'yanga Lakurawa din, su kore bandit, su hana bandit shakat, Su wace su daga duk inda suke. Kamar abokan gaba juna na ba su zama wuri guda. Sannan su bandit tsoron su suka yi, saboda sun yi bandit bindigogi, sun yi su komi, sun yi su ƙarfi. Don haka duk inda suke zaune, to duk wannan area bandit ba su zama wurin nan. Amma yanzu misali da gwamnati ta kore su shekaran jiya, misali da aka zo an ka yi abin ga sun ka bar kasa shekaran jiya, wanda jiya ran Monday, mutanen nan bandit mutum suna jin Lakurawa nan sun tsaye su sun ka ce sun ka kai hari, sun ka ɗauki tumaki ƙasar Kiri inda aka ce man zamunta. To su sun ka zo sun ka kore wajen bisa shi 500, kuma sun ka kashe mutum huɗu.
Shi ma da yake ba da tasa gudunmuwa yayin muhawara a zauren majalisa, mataimakin shugaban majalisar dattijai, Sanata Barau Jibrin, ya ce da irin haka Boko Haram ta fara, don haka akwai buƙatar hukumomi su ruɓanya ƙoƙari kan wannan sabon ƙalubale. Shi ma a nashi jawabin, Sanata Aminu Waziri Tambuwal ya tunatar da majalisar dattijai cewa tun yana gwamnan Sokoto ƙungiyar ta aukawa a shekara ta 2018, amma ta hanyar aiki da gwamnatin tarayya da hukumomin tsaro aka yi nasarar kakkaɓe su da kuma tarwatsa su kafin su sake yunƙurwa a baya bayan nan. Abdu Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To wani batu kuma da Majalisar Dattijan Najeriya take can take nazari a kansa shine buƙatar karɓo bashin dala sama da dala biliyan 2 da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya gabatar mata. Kuma game da ciwo bashin ga wannan sanarwar.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
Tsawon shekaru, gwamnatoci a Najeriya sun mayar da hankali wajen ciyo bashi domin aiwatar da kasafin kuɗi a kowace shekara, lamarin da masana ke ganin babbar barazana ce ga tattalin arzikin ƙasar.
Kaso mai yawa na budget ɗin da aka yi a Najeriya za a kashe su ne wurin gudanar da gwamnati, wanda suke zuwa a aljihun wasu mutane shawagi da mai. Duk bashin da za a ciwo ya kasance cewa zai hidda mutane daga talauci.
Bashin mu har yanzu bai kai matakin da za a iya cewa zai zama matsala ga tattalin arzikin Najeriya ba, kuma ana sa ran za a ci bashi, ana sa ran kuma za a biya.
Waɗanne hanyoyi ya kamata gwamnatoci su bi wajen samun kuɗaɗe ba tare da dogaro da bashi ba? Batun da muke fatan tattaunawa a kai kenan a filinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon.
To domin shiga cikin shirin sai ku aiko mana da ra'ayoyinku kamar yadda kuka saba ta adireshinmu na imel hausa@bbc.co.uk ko kuma ta shafukanmu na sada zumunta da muhawara. To har yanzu muna Najeriya, inda hukumar kare haƙƙin masu sayayya ta ƙasar, wato Consumer Protection Commission, ta gano wani nau'in sukari mai wato mara inganci wanda ba a yi wa rajista ba da ake sayarwa a kasuwannin ƙasar, musamman ma dai a shiyoyin kudu maso yamma da Arewa maso gabashin Najeriya. Hukumar ta bayyana haka ne a wata sanarwa da ta fitar, inda ta ce tana ƙoƙarin shawo kan lamarin, kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoto na Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Sanarwar da hukumar kare haƙƙin masu sayayyar ta Najeriya ta wallafa a shafinta na X, wanda a da ake kira Twitter, ta ce sukarin mara inganci da ta bankaɗo a wasu kasuwannin ƙasar, wasu kamfanoni ne suka yi satar shigar da shi daga ƙasar Brazil. Hukumar ta yi nuni cewa an gano sukarin baya ɗauke da sinadarin vitamin A da ake matuƙar buƙatar ya ƙunsa, wanda kuma muhimmin abu ne ga inganta lafiyar ido da kare garkuwar jiki da kuma kyautata lafiyar bil'adama. Hakan ne ma yasa a cewar hukumar wannan sukari yake da haɗari ga lafiyar jama'a, baya ga kasara kimar kamfanonin sukari na gida da kuma dama lissafin farashin sukari a ƙasar. Wasu bayanan sirri da aka banta wa hukumar ne suka kai jami'anta ga gudanar da cikakken bincike a tsanake a sassan Najeriya, musamman ma a yankunan kudu maso yamma da arewa maso gabas na Najeriya, inda binciken ya gano cewa mafi yawan sukarin da aka tantance ba shi da wata tartibiyar alama da za a iya shaida sahihancinsa, ciki kuwa har da rashin kwanan watan da aka sarrafa shi da kuma ranar da zai surace. Sukarin ba shi kuma da rajistar nan ta hukumar NAFDAC da akan wajabta yi wa kayan abinci da magunguna da na masarufi da dai sauransu. Hukumar kare haƙƙin masu sayayyar dai ta lashe takobin bin dukkan matakan da suka kamata wajen ganin ta daƙile bazuwar wannan sukari da ma sauran wasu abubuwa marasa inganci da ake sayarwa a kasuwannin Najeriya. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To da haka ne agogo ya kama ƙarfe 7 ne saura minti 16 a Najeriya, hakan lokacin yake a Ngaoundéré a Jamhuriyar Kamaru. 6 saura minti 17 kenan agogon GMT da Ghana da kuma Saliyo. Badriya Tijjani Kalarawi ke gabatar da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba a cikin shirin muna ɗauke da labarin wasanni. Za mu sake komawa Najeriya, amma yanzu bari mu nufi makwabciya Jamhuriyar Nijar, inda a karon farko tun bayan soke damar zama ɗan ƙasa da wasu wato ɗan ƙasa ga wasu 'yan Nijar da hukumomin ƙasar suka yi. Wasu ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam na cikin gida sun fito fili sun nuna damuwa akan haka. Ƙawancen ƙungiyoyin Mojedek ya ce matakin zai sake zai raba kawunan 'yan Jamhuriyar Nijar ɗin. Wato shugaban ƙawancen ƙungiyar Abu Zaidi Sanusi Abdulaziz ya yi wa wakiliyarmu Cima'ila Isufu ƙarin bayani.
Mun gwada tashin hankalinmu bisa ga doka na ƙuduri da aka ɗauka, aka ce an amshe ma wasu 'yan Nijar takardarsu ta zama 'yan ƙasa.
To ko ta yaya wannan ƙudurin ya tada muku hankali?
Ya tada mana hankali na farin nan saboda ba mu son mu ga ko mu ji an ce wani ɗan Nijar an amshe mishi takardar shi ta zama ɗan ƙasa. Kun ga ya zan kamar bai da ƙasa. To ba mu son mu ga 'yan Nijar duk abin da za su yi a ce an amshe musu takarda har an hidda su da su zan 'yan ƙasa. Abu na biyu shine kuma muna cikin lokaci wanda ƙasar tamu tana son 'ya'yanta, inda ake son kowa da kowa ya zo a tattauna da shi, kowa da kowa ya kawo ƙarfin shi, ya ba da ilimin shi, ya ba da lokacin shi don saboda ƙasar nan ta ci gaba. Lokaci ne wanda yanzu abin da ake nema shine ɗan ƙasa kowa da kowa ya zo ya ba da tashi gudunmuwa. To sai muka ga cikin wannan lokaci kuma a ce an amshe ma wasu takardu kuma ana iya amshe ma wasu gaba, abu ne wanda yana da hatsari sosai kuma yana da tashin hankali.
To a matsayinku na ƙungiyoyin farar hula, wace shawara za ku ba da game da mutanen da aka zarga da aikata laifin da aka ce sun yi har ta kai ga soke musu takardun zaman 'yan ƙasa?
Gwamnati ya ba wayanda an ka ce an amshe ma su ma a ba su dama na su kawo tasu gudunmawa a cikin wannan tahiya. Wayanda ba a rubuta ba su kenan zancen su kan ma a rubuta su a zo a tattauna da su. Don saboda mu ba mu jin daɗin ko kaɗan na a ce wani ɗan Nijar an amshe mai takarda ko wani ɗan Nijar gashi ya rasa inda zai zama, ƙasar da za ta bashi takardu shi zan ƙungiyoyi ne za su kula da shi, yana tareniya daga wannan ƙasa zuwa wannan ƙasa.
Kun ce kun kira ga mutanen da aka ce an amshe ma su ma takardun, wani irin kira ne kuka musu, me kuka ce musu?
Waɗanda an ka ce an amshe ma, mun ka ce mun kai kira gare su, mun ka ce duk abin da ake tuhumar su da shi suna yi, in dai dan shi ne ake yin su, dan Allah su dibi Allah, su dibi ƙasar nan, su tausaya ma ƙasar nan, wannan abin da suke yi su bar shi in dai suna yin shi. In kuma ba su yin shi, su kawo hujjoji su ce su kwatanta su ce ba su wannan abin don a ce wannan doka an soke ta ko a ce an maida su. Kuma da wanda abin da bai shafa ba, dama mu muna aiki saman kwanciyar hankali, mun ka ce kowa da kowa ya kawo tashi gudunmuwa don saboda kwanciyar hankali ta dawwama a cikin ƙasanmu. Duk wanda iya ka tashi gudunmuwa, addu'a ce, aiki ne, wani ƙarfin shi ne yake iya sawa don dai kwanciyar hankali ta tabbata a cikin ƙasanmu, a yi shi don saboda ƙasanmu ta ci gaba.
Abu Zaidi Sanusi Abdulaziz kenan, shugaban ƙawancen ƙungiyar Mojedek a Jamhuriyar Nijar. To a jamhur wato idan muka je ƙasar Ghana kuma, gwamnatin ƙasar ta kammala aikin sake gina gidajen ma'aikatan ofishin jakadancin Najeriya a ƙasar, tare kuma da miƙa shi a hukumance ga ofishin jakadancin Najeriya da ke birnin Accra. Hakan dai ya biyo bayan wani lamari da ya faru a ranar 19 ga watan Yunin 2020, lokacin da wasu mutane ɗauke da makamai suka mamaye ginin ma'aikatan ofishin jakadancin na Najeriya kenan da ke Ghana. Ga rahoton Muhammad Fahad Adam.
A lokacin wani ƙwarya-ƙwaryan bikin da aka yi a sabon ginin, wanda ke lamba 13 a titin Julius Nyerere a birnin Accra, bayan jami'an ƙasar Ghana sun miƙa wa gwamnatin Najeriya gidan a hukumance. Jakada Chineze Ugwu Shi ne ya wakilci ministan harkokin wajen Najeriya Yusuf Maitama Tuggar, kuma cewa ya yi sabon ginin wata alama ce ta neman tabbatar da maslaha tsakanin ƙasashen biyu na Najeriya da Ghana.
Today's ceremony is a symbol of Ghana's commitment to maintain and strengthen the ties existing between our two great countries.
Bikin yau wata alama ce ta jajircewar ƙasar Ghana don ganin ta daidaita zamantakewa da ke tsakanin ƙasashenmu biyu na Najeriya da Ghana. Sabon ginin wanda aka kammala ya fi matsayin gini, wata alama ce ta girmamawa da mutunta juna da ke tsakaninmu. Wannan shine dalilin da ya sa ofishin jakadancin Najeriya ya yi shiru dangane da asarar dubban daloli da aka yi na kuɗi da aka haya wa ma'aikata gida sakamakon ruguje ginin da aka yi. Muna matuƙar godiya ga gwamnatin Ghana da dukkan jama'a. Wannan mataki ya nuna irin yadda Ghana ta ɗauki dangantakarta da Najeriya da muhimmanci.
Value placed on our relationship.
A ranar 19 ga watan Yunin shekara ta 2020 ne wasu mutane ɗauke da makamai suka mamaye ginin ma'aikatan ofishin jakadancin Najeriya da ke Ghana tare da rushe wasu gine-gine har ma da zargin cin zarafi. Lamarin da ya kusa janyo tankiya tsakanin ƙasashen biyu. Daidai shugaban ƙasar Ghana Nana Akufo-Addo ya yi gaggawar neman afuwa. Ita ma Madam Shirley Ayorkor Botchwey, ministan harkokin wajen Ghana kuma babbar sakatariyar ƙungiyar ƙasashe renon Ingila ECOWAS, ta sake jaddada neman irin wannan afuwa.
It is an honor to have you here as we celebrate this momentous occasion of the handing over of the reconstructed property of the Federal Republic of Nigeria. This property represents much more than its physical structure.
Ta ce, "Ina matuƙar farin cikin kasancewarku a wannan taro mai muhimmanci na miƙa wannan sabon ginin gidan da aka gina zuwa ga ofishin jakadancin ƙasar Najeriya.
It stands as a testament to the enduring relationship between Ghana and Nigeria, built on shared values, mutual respect, that led to the initial demolition of this building.
Zan ɗauki wannan dama a madadin gwamnatin Ghana in nemi sahihiyar afuwa akan abin da na sanin da ya faru tun da farko na ruguje ginin."
The actions of a few individuals were deeply unfortunate and they do not
Wannan ne ba shi ne lokaci na farko da gwamnatin ta Ghana ake zarginta da keta haddin ofishin jakadancin Najeriya ba, inda ko a shekara ta 2019 an taɓa ƙwace wani ginin ofishin wanda jakadan Najeriya Mr. Moses Ifedayo Adeosun ya nemi alfarma shi ma a kansa.
Because we still have one issue that is yet to be resolved.
Ya ce har yanzu akwai sauran matsalar da ya kamata a warware ta. Akwai wani gida na ofishin jakadancin Najeriya da aka saya tun a shekarar 1959.
The property was acquired by denied
Saboda matsalar rashin sabunta takardu, hukumar filaye ta Ghana ta ƙwace gidan.
we allocated to the Ghana government.
Muna da ƙwarin gwiwa cewa mai girma minista za ta shiga cikin wannan magana domin a sasanta, kuma za mu yi matuƙar farin ciki idan ta magance wannan matsala kafin ta fara sabon aikinta na babbar sakatariyar ƙasashe renon Ingila.
But we are confident that Honorable is more than ready to also redress this situation. And we will be happy if she can do this before she assumes her responsibility as General of the Commonwealth of Nations.
Fassarar kalaman jakadan Najeriya a ƙasar Ghana kenan, Moses Ifedayo. To idan muka koma Najeriya, nan gaba ne ake sa ran babbar kotun tarayya a ƙasar za ta sanya rana domin fara sauraron wata ƙara da wani lauya mai rajin kare haƙƙin ɗan adam ya shigar, inda yake ƙalubalantar matakin kama mabarata a Abuja, babban birnin ƙasar. A makonnin baya ne dai ministan Abuja Mr. Nyesom Wike ya ƙaddamar da matakin kama mabarata waɗanda ya ce sun cika titunan Abuja. Sai dai barista Abba Hikima ya ce matakin ya saɓa tsarin mulkin Najeriya, kamar yadda yi wa Muktari Adamu Bawa ƙarin bayani.
Wato wani abu na gani ranar Litinin da idona a nan Abuja, wanda kuma abin ya zama ya tada min da hankali. Ni da kaina an ka tambaye ni harkar bara da ta yi yawa musamman a arewacin Najeriya, zan gaya maka abu ne wanda abin ki ne, ba na son sa. To amma kuma sai ya zama cewa su mabaratan da aka ce za a kama, sai ya zama ba su ma kaɗai ake kamawa ba. Duk da cewa su ma ɗin kama su ba daidai ba ne. Abinda dokar Najeriya ta hana shine street begging, wato bara da ake yi a kan titina. To sai ya zama cewa ana bin mutanen lungu da sako ana kama su. Kuma sai ya zama cewa ba ma iya mabarata suke kamawa ba. Da ido na ga sun kama mutane masu sai da abinci, an samu mutane mai sai da abinci, an samu mutane masu sai da kayan trader da mutane masu sai da dabbobi, duk an kakkama su, wato a ƙwace kayan nasa. Akwai wanda ma da aka ƙwace ayaba yake sai da lemo, wato ayaba da lemon suka ringa ci da kansu su sojojin da suke kama su. Kuma a cikin masu kaman nan akwai sojoji, akwai 'yan sanda, akwai civil defense. Za ka ga sun fito kamar za ta fi yaƙi, amma kuma ana kama mutane ne wanda a fahimtar mu kawai mutane ne masu ƙaramin ƙarfi. To wannan yasa na kula cewa wato kama mutane suke yi masu ƙaramin ƙarfi, wato suna son su bar Abuja, kamar yadda shi Wike ya faɗa ran 22 ga watan Oktoba.
Amma Abba Hikima, shi mai yiwuwa ministan Abuja ya fito kai tsaye ya ce batun kora ba, shi dai ya ce za a kama mabarata.
Yana da mai.
Me yasa kai kake kallon abun a matsayin kora maimakon hana bara, kuma kamar yadda ka ce doka ma ɗin ta hana?
A'a, a ran 22 idan ka duba Channels TV report, gashi nan kuma da dama jaridu sun fitar da shi, ya faɗa cewa duk wanda ɗan uwansa yake Abuja yake bara a gaya masa su dawo. Kuma ya faɗa a cikin wannan report cewa duka mabarata kowa ya zauna a cikin jihohinsa. To.
Kaga Abuja ai ba wata ƙasa ba ce ba, mutum da zo Abuja baya buƙatar visa. Kuma sashi na 41 na tsarin mulkin Najeriya ya ba duk 'yan Najeriya dama su je duk inda suke so ba tare da izinin kowa ba. In kowa ya ce Abuja zai koma ya je zauna, wannan ba laifi ba ne ba, tsarin mulkin Najeriya ya ba shi dama.
Eh, amma su wannan mataki mai yiwuwa baka ganin kamar gwamnati tana ƙoƙari ne ta ga ta taimaka ma musamman wajen shi tsare rayukan su kansu mabaratan, saboda zama akan manyan tituna babban birni na Abuja suna sa rayuwarsu a cikin hatsari?
Amma a kori jama'a, To wannan ai kowa yana hawa babban titi, ko kai da kanka na hawa kan babban titi, hawa babban titi ba laifi ba ne ba, ni ma yanzu akan babban titi nake.
Amma wani lokacin zaka ga irin waɗannan mabaratan har da ƙananan yara, mata ne haka ma waɗanda tsofaffi sun taho daga milamilan garuruwa suna kwana akan titi, kamar wani zai ce akwai hatsari lallai ga rayuwa.
Saboda haka dan mutum ya hau wato to na farko dai kamar yadda na gaya maka ba iya almajirai suke kama ba, akwai mutane masu ƙananan ƙarfi, akwai wanda ɗaya daga cikin mutanen da aka kama na saka shi ma a cikin kes ɗina, wato shi ba ma almajirin ba ne ba, kawai sun gan shi yayi datti ne kayansa a jiki, ya ce kuma ba shi da shi ne. So dan mutum yayi datti haka akan wani suka kama shi.
To yanzu me kake so kotu ta yi a wannan ƙara da ka shigar?
Abin da muke cewa shine akwai sassa da dama na tsarin mulkin Najeriya wanda kowa da kowa a kansa yake, har gwamnati. Sashi na 41 ya ce duk ɗan Najeriya dama ya je ko ina, daga ɗan Kano, daga Jigawa, Katsina, Bayelsa, Lagos, kowa in ya ce da dawo Abuja ya zo ya zauna, wannan ba laifi ba ne ba, domin haka tsarin mulkin Najeriya ya faɗa. Ko da hakan ko ba zai yiwu ba, amma abin da ke cikin takarda kenan a rubuce. Abin sashi na 35 ya ce kowa ya dama ya yi tafiyarsa, in mutum ya dama ya kwana a titi, in mutum ya dama ya ta yawo akan titi, duk wannan ba laifi ba ne ba. Sashi kuma na 44 ya hana abin da na ga ana wa mutanen nan na gwale-gwale, domin za a ce sai ka tsugunna, akwai wanda aka ce kwanta a ƙasa ko kuma a je akai su Eagle Square a kwantar da su a wannan guri. Akwai detention center da ke Bwari inda ake ajiye mutanen. An tabbatar min cewa akwai mutumin da har mutuwa ya a wannan guri sakamakon bashi da lafiya ba kashe asibiti, kuma sau ɗaya ake ba su abinci.
Barista Abba Hikima kenan, lauya mai rajin kare haƙƙin ɗan adam a Najeriya. To nan kuma sashen Hausa na BBC yana miƙa saƙon ta'aziyarsa ga shugaban jami'ar tarayya ta Kashere da ke jihar Gombe, wato Farfesa Umar Pate, bisa rasuwar mahaifiyarsa Hajiya Zainab Pate. Wato marigayiyar ta rasu ne a jiya Laraba a Yola, babban birnin jihar Adamawa. Tana da shekaru 80 a duniya. Ta rasu ta bar 'ya'ya guda uku da suka haɗa da Farfesa Umar Pate da Amina da kuma Hamza. Da fatan Allah ya ji kanta da rahama, mu kuma ya kyautata namu ƙarshen idan tamu ta zo. To yanzu kuma ga labarin wasanni tare da Muhammad Abdu.
Wani bincike da aka yi na ƙwayoyin halitta ya tabbatar cewar ɗan wasan Brazil Vinicius Junior tushensa daga Kamaru yake. Hukumar ƙwallon ƙafar Brazil ce ta yi binciken tare da haɗin gwiwar masu gano 'yan asalin tsatson Afirka. Binciken ya gano cewar tsatson ɗan wasan na Real Madrid daga ƙabilar Tikar yake a Kamaru. An bayyana sakamakon binciken ne gabanin wasan da aka buga a neman shiga gasar cin kofin duniya, inda aka tashi kunnen doki 1-1 tsakanin Uruguay da Brazil.
Ni ne Aliyu Haidar daga nan ƙasan Kamaru. Gaskiya wannan babban abin farin ciki ne a gare ni. Gaskiya yau a ce Vinicius Junior shi ne yau a matsayin ɗan ƙasa ta, gaskiya wannan babban alfahari ne a duniya.
BBC ta fahimci cewar Pep Guardiola ya amince zai saka hannu domin tsawaita kwantiragin kaka ɗaya a Etihad. Idan har hakan ya tabbata, Guardiola zai ja ragamar City kaka 10 kenan, wanda ya lashe kofi 18 a ƙungiyar, ciki har da na Premier League shida da Champions League, tun bayan da ya karɓi aikin a 2016. Guillem Balague shine marubucin tarihin Guardiola.
It wasn't money, it wasn't to do with the squad of signing players.
Ba maganar kuɗi ba ce ko ta 'yan wasa ko siyo 'yan ƙwallo, shawara ce ta ƙashin kansa, shi kaɗai ne zai yanke hukuncin ci gaba da horar da tamola Etihad ko akasin haka.
To a gaida Muhammad Abdu.
So you see that minus 4 times minus 4 9x 4 divided by minus 7
Sashen Hausa na BBC zai gudanar da bikin karrama gwarazan hikayata ta bana a ranar 27 ga watan Nuwambar 2024 a birnin Abuja.
3 x
Wannan ne karo na tara da BBC za ta gudanar da irin wannan ƙasaitaccen bikin domin ƙarawa mata ƙwarin gwiwa wajen mayar da hankali ga neman ilimi.
So
Sai ku kasance tare da mu a rediyo da kuma shafukanmu na sada zumunta domin bibiyar wainar da za a toya a lokacin bikin.
The area of the square. The equation is x equals x minus 2.
Mun gode.
Understood?
To madalla, baki ɗaya ƙarshen shirin kenan wanda Badamasi Abdulkadir Muktar ya haɗa mana shi, wato Ahmad Wakili kuma ya sada ni da ku. A gaida sauran abokanan aiki. Badriya Tijjani Kalarawi ke fatan kasancewa da ku nan da minti 30 da yarda Allah a cikin shirinmu na hantsi. Sai anjima.